Baka Haram, babi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tana faɗa ta ja hannun Binta suka fice da sauri. Suna fita Binta ta ce, "Wai don Allah me yasa kike haka ne? Ni fa ban san ki da irin wannan halin ba. Ko da ma ɓoye mini kika yi, mutum yana miki magana cikin sakin fuska, yana miki wasa, amma sai ɗaura rai kike yi." Ba wani ɗaura rai, ni shi ɗin ne ba na ji bai yi min ba, amma ba wulakanci nake masa ba. To mu ɗan jira shi kaɗan mana, zai biyo bayan mu. Ya biyo mu kuma, to me zai yi mana bayan mun biya su kuɗin su? Kawai mu tafi. Suna tsaka da wannan ja'in tuni ya fito ya har ya cin musu. Sallama yayi ta bayan su, Binta ce ta amsa masa cike da murmushi ya ce, "Idan babu damuwa, ina son kuɗin bani mintuna 2 kacal na ce wani abu, duk da na san kuna da uzuri." A babu komai wallahi, ai tunda muka yi registration din mun gama mai wahalar sa hannu, a hankali ma riƙa yi, muna sauraron ka. Gyaran murya yayi tare da yalwatar murmushin fuskar sa, sannan ya ce, "Suna na Sadiq Abubakar, kamar yadda kuka gani wannan cafe ɗina ne, sannan kuma ni malami ne a tsangayar koyar da aikin jarida ta wannan makaranta. Ina son idan ban makara ba a dan bani dama a karɓi tayi na." Shiru suka yi na dan wani lokaci yayin da zukatan Humaira da Binta suka shiga tafasa lokaci guda. Zuciyar Humaira na tafasa ne saboda tsanar da ta yi masa, sannan kuma ma ya ce yana son ta. Duk da cewa ta ji matsayinsa yana ɗaya daga cikin malaman makarantar, amma hakan bai sa ta risina ba. Ita dai ba ta son sa. Ita kuwa Binta tun lokacin da ta fara yin ido huɗu da shi ta ji ya dan shiga ranta saboda kyawun dirinsa da cikar kamalarsa. To sai dai dama ta lura da take-takensa, dole a ƙarshe zai nuna yana son Humaira. Ganin yadda hankalinsa ya karkata gare ta. Tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki, idan kaga kare na shinshina takalmi, to idan ya samu dama ɗauka zai yi. Zuciyar Binta ta yi mata ƙuna ne sakamakon Sadiq ya bayyana muradinsa akan Humaira ba ita ba. Hakika tana jin son sa a ranta matuƙa. Dama ita ya zaɓa. Haka nan ta daure ta yi ta maza tana murmushin yaƙe wanda ya fi kuka ciwo, ta ce, "Ran kai ya daɗe kenan." Ya karɓa zancen da cewa, "Wane wane ne? Ai wannan suna naku ne, ko ne sarakuna. Ina fata dai za a duba bukatata." "Kada ka damu, insha Allahu babu damuwa, Allah ya datar da mu." Wata zazzafar harara Humaira ta binta da ita tare da cewa, "Ke ni fa zan tafi, kin ji, na gaji da tsayuwar nan haka." Sadiq ne ya tafa zancen da cewa, "Yayi kyau, to shikenan, bari na ƙyale ku haka ko sai zuwa yaushe kenan, auga kuɗin kuma." Ya mika musu 1000 nan da Humaira ta biya kuɗi aikin da aka yi musu. Binta ta ce, "A'a, ka bar shi kawai, ai kuɗin aiki ne Mina da muka ba wa, ba kai ba." "To ai ni na yi aikin ba ita ba, kuma ni dan Allah na yi, lada nake nema, ba na son mu yi jayayya da ku, ku karɓa." Karɓar kuɗin Binta zai tare da cewa, "To shikenan, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, sai an jima ko zuwa gobe." Tana faɗa suka sara suka yi gaba, shi kuma ya juya ya koma ya ci gaba da taimakawa Minat. Nan da nan suka rage cunkoson da ke wajen. Su Humaira na yin nisa zuwa makarantar ta rufe Binta da faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Akan me Bintar za ta karɓi kuɗin aikin da Sadiq ya dawo masa da su? Cikin sanyin murya Binta ta ce, "Oh, wai dan Allah ki saurara mana, me yasa kike haka ne? Mutumin nan fa ba yaro ba ne irin shashashen nan. Da ganin sa ya san me yake yi, ba shiriri ta bace a ransa. Sannan kuma ki duba shi mana, shi ma fa malami ne a wannan makaranta, bai kamata ki yi masa irin wannan ba. Tunda har ya fesar miki da abin da ke zuciyarsa tare da neman yardar ki. Ina ganin in dai ba kina da wani bato ki bashi dama." "Ke dakata dan Allah, haka kawai daga ganin mutum sai ki ce na bashi dama? Ban san shi ba, ban san halinsa ba." To ai duk wanda zaki haɗu da shi a karan farko dama baki san halinsa ba. Sai a hankali zaki fahimta idan kin bashi dama. To gaskiya ni ba zan iya sauraron sa ba, bare ma har na bashi dama. Wulakanci dai babu kyau kuma bashi da daɗi. Duk mutumin da ya karya bullansa ya nuna yana son ki, ko da wasa yake, bai kamata ki ji haushinsa ba ko ki yi wulakanci. Kin ga ya isa haka, kin ji, ni fa ba wulakanci ne masa ba, kawai dai ba zan iya yin soyayya da shi ba ne, ina fatan kin gane. Na gane ba za ki iya tsayawa ki yi soyayya da shi ba, to menene hakan idan ba wulakanci ba? Menene da shi na kushewa? Wataƙila ki ce yayi miki tsufa ko? To ni dai gaskiya ina baki shawarar ki yi tunani. To wai ke da kika damu da wannan maganar haka, kin san matsayinsa ne? Ita ɗan wannan mutum da suke tare kin san wace ce? Na tabbatar dai ba kanwarsa bace, domin da kanwarsa ce ba zai gaza cewa an bar kuɗin aikin a gabanta kyauta yayi mana ba. Amma kina gani sai dai yayi mana alama da hannu. Ni ma shawara ta gare ki, idan kina son sa bismillah, Allah ya taimaka, ni na yafi. Me yake faɗa haka Humaira? Ke fa ƙawata ce, kuma ke ya nuna yana so ba ni ba.
Kuma ki sani idan na yaba da halinsa ne yasa nake baki shawara akan ki saurare shi. To shikenan, na ji, tunda shawara ce kike bani ba umarni ba, nagode. Murmushi kawai ta yi, bata sake tofa komai ba. A ranta take cewa haka lamarin Ubangiji yake, mai wuka baya samun nama. Cikin makaranta suka nutsa kai tsaye suka nufi ofishin da za a saka masa hannu akan takardun nasu. To wannan kenan. Shin waye Sadiq, wace ce Minas? To kamar da yadda ya gabata a baya, shi Sadiq shine mamallakin wannan kafe, sannan kuma shi din malami ne a ita wannan makarantar. Miji ne ga wannan matar, wato Mina, da suke aiki tare. Ita ma ɗaliba ce a makarantar, tana matakin ƙarshe na babbar diploma da take yi, wato HND. Yarsu ɗaya da Sadiq, sai kuma wani cikin da take ɗauke da shi. Sadiq ya yi amfani da wannan dama ta karatun da take yi a makarantar wajen taimaka masa a ɓangaren kafe ɗin. Wani sha'awa suke tafiyar da rayuwarsu. Kusan kowa ya san cewa matarsa ce, shi yasa ma ba kasafai tafiya zantuka da maza ba. Matsawar ba aiki mutum ya kawo ba, tana da tsananin kamun kai da kunya. Sannan ta iya mu'amala da jama'a masu mabambanta tunani, wannan kenan. Shi ko Usman a nasa ɓangaren san baya nuna damuwarsa da irin zaman doya da manjan da suke yi shi da matarsa. A yanayinsa ba shi da niyyar daina wannan mummunar halin nasa. Kawo yanzu da yayi nasarar mallakar tunanin Humaira fiye da tunanin duk wani mai tunani. Ta kai ta kawo Humaira har so take yi ya ce yana buƙatar su haɗu. Ba wai kuɗin da zai bata ba, ita ma yanzu tana matuƙar buƙatar haɗuwa ɗaukacin shi domin ta fara jin daɗin harkar da suke, tamkar matar aure haka take buƙatar namiji. Wannan buƙata ta sa ta matsu sosai weekend ya zo su haɗu a hotel ɗin kamar yadda ya tsara musu. Ranar Juma'a da dare ta yi masa flashing domin ta ji shin maganar fitar tana nan ko kuma ya canza shawara. A nata tunanin da zai gane ma gara su riƙa haɗuwa a hotel ɗin ya fi mata sauri akan ta riƙa zuwa gidan antinta. Wannan shine burinta. Daƙiƙu ba su wuce 10 ba da yi masa flashing ya biyo lambar. Ta daga tare da yin sallama, "Assalamu alaikum." Usman ya amsa, "Wa alaikum assalam, ranke daɗe." Cikin sigar murmushi ta ce, "Ina yini, ya aiki?" "Lafiya kalau aiki, mun gode Allah. Ya gidan, ya su momi? Da fatan kowa yana lafiya." "Kowa kalau, alhamdulillahi." Shiru na 'yan daƙiƙu suka yi ba wanda ya ce komai. Zuwa can Usman ya yi murmushi mai ɗan sauti tare da cewa, "Ya alƙawarin mu gobe Asabar ko kuma mu bari sai Lahadi? Yaushe yake available?" Murmushin ita ma ta yi, ya taɓo mata abin da take muradi. Nisawa ya yi tare da cewa, "Duk yadda ka ce a yi. To ni dai I am available, dama ke nake tunani, ko kina da uzuri?" "To babu damuwa, goben yayi. Kamar wani waje kenan za mu haɗu?" To ni ina na sani wannan, ai sai kai, duk inda ka ce haka za a yi. "Ok, to bari mu samu hotel na outside ko inda babu jama'a sosai, ina ga zai fi. Idan Allah ya kai mu gobe misalin ƙarfe 10 na safe zan fito da motata, zan tsaya a daidai gidan man bayya, sai ki hawo a daidai da sahu ki zo. Amma fa kin san dole ne ki zama very strict saboda mutane. If possible kawai ki saka irin kyallen nan baki wanda yake rufe muku fuska." Murmushi ta haɗa da cewa, "Hun, kenan babu matsala, insha Allah zan yi hakan." "Yawwa, good girl, shi yasa nake ƙara son ki. Kina matuƙar burge ni, akwai ki da saurin fahimta." Dariya ta yi ba tare da ta sake cewa komai ba. Sallama yi mata haɗe da huro mata sumbata. Wa iyazu billah, kai jama'a mu kiyaye Allah fa, mutanen duniya sai a hankali. Wato tsoron mutane suke yi fiye da tsoron wanda ya samar da mutanen. Ya Allah ka sa amfa ƙarfin zakatanmu, Allah ka kore mana sha'awar haramun komai daɗinta. Washe gari da safe misalin ƙarfe 9 na safe Usman ya shirin da zai yi domin haɗuwa da Humaira kamar yadda ya tsara, duk da kasancewar ba wani zaman daɗi suke yi da Anti Safina ba. Amma yakan zauna a gidan duk ranakun weekend, ko da zai fita sai dai wajen yammaci haka, ko da ko ba za su kula juna ba zai zauna ya share barcinsa da ya saba. To amma a yau babu wannan batun shirin da ya yi ne ya sa Anta Sakina ta maganta da cewa, "Ina zuwa da safe haka?" Ba tare da ya dube ta ba ya mayar mata da martani da, "Zan fita ne, ko akwai wani aikin da zan yi miki ne idan na zauna a gidan?" "A'a, ba aikin da za ka yi mini, a dawo lafiya." Ita ma Humaira a nata ɓangaren shirin ta yi tsaf, sai dai ta rasa wace ƙarya za ta yi wa Momi domin ta samu damar fita. Ba dai zai yiwu ba ta yi ƙarya da makaranta tun da yau Asabar ce ba a karatu, sannan kuma ba ma su fara lakta ba bare ta ce suna yi har Asabar ɗin. Saboda haka sai ta haɗa ƙarya da ƙawarta Binta cewa wai za ta je gidansu ta karɓo wasu takardu. Ba tare da wata tuhuma ba Momi ta amince mata, sakamakon ta fuskanci alamun tarbiyya da kamun kai har ma da natsuwa ta tare da Binta. Kai a zahiri ma ta yi farin ciki ƙwarai haɗuwar Humaira da Binta a matsayin ƙawaye abokan karatu. Humaira na fitowa daga lungun su ta tsayar da mai adaidaita sahu ta faɗa masa cewa daidai man bayya house zai kai ta, da yake babu wani nisa sosai ko ciniki ba su tsaya yi ba.
Nan da nan ya kai ta gabanin su ƙarasa Usman ya kira ta ya ce, "Ina nan fa na ƙaraso tun zazake kawai nake jira." Cikin murmushi ta amsa da cewa, "To ni ma gani nan dab da wajen, minti 1 ma yayi yawa zan ƙaraso." "Oke, to idan kin ƙaraso zaki ga mota ta daga can gaba kusa da kwanar layin 'yan azara. Ina ciki, kawai ki taho ki shigo." "To shikenan, babu damuwa." Tana sauke wayar mai adaidaita sahu ya shawo kwanar gidan man bayya. Daidai gate din ya tsaya, ta biya shi kuɗinsa ta fito kai tsaye ta nufi wajen motar Usman. Ta buɗe ta shiga kamar yadda ya umarce ta, tana shiga yi wa motar ki suka yi gaba. "Gaskiya kina kula da lokaci sosai, hakan na burge ni. Kina mutunta lokaci, baki taɓa ni lokaci baki sa bai ba kika saba." Hirar da Usman ya buɗe musu kenan bayan sun fara tafiya. Murmushi kai Humaira ta yi ba tare da ta ce komai ba, ya ci gaba da cewa, "To ya kike, ya garin, ya jin daɗi?" "Jin daɗi ai sai ku manya." Dariya yi tare da cewa, "Wane mu ko ɗin dai, ai ku ne manya, idan babu ku to mu ma babu mu." "In haka dai ka ce, mu ma takamar mu taku ce." Tafiya suke suna hira tamkar mata da miji har suka isa wani hotel da ake kira Green Desert a shataletalen Hajji Camp. Hotel ne mai matuƙar kyau da tsari, sannan kuma akwai sirri a wajen. Yana daga cikin wani lungun kwatas, ba kowa ba ne zai fahimci akwai hotel a wajen, sai in ya lura da sunansa da aka rubuta daga saman gidan. Kai tsaye Usman ya tunkari babbar ƙofar hotel din, mai gadi ya buɗe masa ya shige yayi fakin. Suka fito reception ya nufa ya biya kuɗin ɗaki VIP sannan suka wuce. Suna shiga ɗakin ya rage kayan jikinsa ya shiga ya watsa ruwa. Bayan ya fito Humaira na zaune a bakin gado. Yi oda aka kawo musu drinks da ɗan abin tabawa suka ci kafin a shiga sha'ani. Bayan kamar mintuna 30 zuwa 40 da barin Humaira gida, Binta ta shirya da nufin kawo mata ziyara. Ita kan Binta bata saba da yin ƙarya ba idan tana son fita zuwa wani wajen. Duk inda za ta je faɗawa Baba Abu take samta, ba ta ɓoye mata. Bare ma ba cika yawace yawace marasa kan gado ta yi ba, don haka kai tsaye ta sanar da kakar ta cewar za ta je gidan su Humaira. Addu'a Babu Abu ta yi mata da cewa, "To babu komai, ki kula sosai, a dawo lafiya, Allah ya kiyaye." "To baba, insha Allahu zan kula, sai na dawo." Ta faɗa tare da miƙewa ta fito. Kai tsaye ta nufo gidan su Humaira, ta shiga ta gaida Momi cikin ladabi da girmamawa. Momi ta amsa gaisuwa ta ɗora da cewa, "Saɓani kuka yi kenan, yanzu nan Humaira ta tafi can gidanku." Kan Binta sunkuye ta ce, "Ikon Allah, to bari na yi sauri na koma can ɗin, nagode Momi." Miƙewa ta yi ta fito tana barin lungun su Humairar ta kira wayarta. Waya ta yi ruri ta yanke ba ɗaga ba, ta sake kirar waya ta sake ruri har dai ta katse ba ɗaga ba. To ko ta saka wayar ne a silent ne, ana ta kira shiru babu amsa. Binta ta faɗa yayin da take sake jarraba kiranta a karo na uku. Haka dai waya ta yi ta kara har ta sake yankewa. Da kiran wayar nan da Binta take yi har sau uku ba gaggauta babu wanda Humaira ta je. Wayar na ijiye kan durowa kusa da gadon da suke kwance ita da Usman. Hankalinta ya gama kushewa, sa'aninsa kawai suke yi. Ko da yake shi Usman ya ji wannan kiran na ƙarshe amma bai kula ba. Ita kuwa Binta tunani ta fara yi cikin ranta. Anya kuwa lafiya wannan baiwar Allah, ana ta kiran waya amma shiru, bari na sake jarabawa. Ko Allah zai sa a dace daga wannan kiran dai, idan ba amsa ba to kila wayar tana silent kuma ba ta kusa da ita. Kiran ta sake yi a karo na huɗu, sai a lokacin ne Humaira ta ji karar wayar, kafin ta yi wani abu wayar ta tsinke. "Ana zuwa, na ji kamar ana kira na a waya ko?" ta faɗa tare da yunkurawa ta janye jikinta daga jikin Usman. Miƙa hannu ta yi ta ɗauki wayar, dubawar da za ta yi ta ga miss call har huɗu. Buɗewa ta yi ta ga Binta ce kira, ta danna ta bi ta. Binta ta ɗaga wayar da cewa, "Ina fatan dai baki taho ba ko? Ki jira ni yanzu zan ƙaraso. Saɓani muka yi." Cikin sigar fargaba Humaira ta ce, "Ina za ki ƙaraso?" Binta ta ce, "Ga nan ƙofar gidanku, na zo wajen ki yanzu momi ta ce wai ke ma kin tafi gidanmu." Cikin rawar baki da kama kama Humaira ta ce, "Eh haka ne, amma da na zo ban same ki ba sai na tafi gidan su wata ƙawata." "Oke, to ba komai, ina ne gidan? Sai na zo mu haɗu a nan ɗin ko?" Humaira ta sauke wani irin numfashi mai cike da firgici sannan ta ce, "A ki bari kawai, ba sai kin zo ba, gobe Lahadi za mu haɗu kawai. Lafiya dai na ji kamar kina yin haki? Idan gidan babu nisa ni yanzu ba abin da zan yi a gida, kawai ki faɗa mini na zo, kin ji?" "A'a fa, na ce miki kawai ki bari sai gobe za mu haɗu, ko ma menene ki ji abin da nake faɗa miki." "To shikenan, ba komai, da yau da goben duk ɗaya ne a wajen Allah." Tana faɗa ta kashe wayar ta nemi mai adaidaita sahu ya dawo da ita gida abinta. Shigowar ta gidan ta yi tsammanin Babu Aba za ta faɗa mata cewa Humaira ta zo bata same ta ba. Amma sai ta ji shiru, hakan ya sa ta tambayi Babu Abu. "Humaira ta zo mun yi saɓani ko?"
Ban gane saɓani ba, ni ma yanzu nake shirin tambayar ki har kin je gidan nasu. Wannan tambayar ta Babu Abu ta sa Binta ta fahimci lalle Humaira bata zo neman ta ba. Akwai dai inda ta nufa ba ta so a sani ne. Wani zancen Binta ta soko da shi domin wanda ya kawo da na zuwan Humaira. A zuciyarta kuma na tunasar ta nutsa tunanin to me zai sa Humaira ta yi mata ƙarya har ba ta son su haɗu, kuma gashi ta ce wa mominta ga inda za ta je amma ba can ta nufa ba. To ita ko Humaira da ke can kwance a tuɓa haihuwar uwa da uba, Usman ne ya ci gaba da shafa jikinta yana tambayar ta, wace ce wannan ta kira ki a waya? Wata ƙawa ta ce wallahi na manta mun yi alƙawari da ita zan je gidansu, ta ga ban je ba har rana ta fara yi shine ta kira ni. Oke to babu damuwa. Yini suka yi cir suna abu ɗaya har barci suka yi. Sai kusan la'asar sannan suka farka. Nan Humaira ta shiga toilet ta yi wanka ta gyara jikinta sosai. Haka nan shi ma gogon naku ya shiga ya watsa ruwa ya fito ya mayar da kayansa. A da can Humaira ba ta iya haɗa ido da Usman inda suka aikata wannan lalatar. Kunyarsa take masifar ji, amma yanzu ba wannan batun, sarai take kallon sa idan ta cikin nasa. Dan haka baya sun gama shiryawa zama suka yi a gefen gado. Tana kallon sa shi ma yana mayar mata da kallon tamkar mata da miji a ɗakin sa na aure. Wallahi ba na son rabuwa da ke. Da ma mu yi ta zama a nan tare. Usman ya faɗa cikin sigar murmushi yana limshe jajayen idanuwansa. Cikin yanayin murmushin Humaira ta ce, Allah ko wallahi da gaske nake ba na son mu rabu. To yayi kyau, ai ba rabuwa za mu yi ba, muna tare tun da akwai wani lokacin. Ya sake limshe idanu tare da cewa, haka ne kuma to amma yanzu yaushe za mu sake haɗuwa kenan? Kin ga idan kuka fara lecture ba ki da lokaci kenan. Sai dai weekend kuma ba zai yiwu ba a ce duk zaki riƙa fitowa, za a iya ganewa. Zai fi kyau a riƙa canza ranakun koya kika gani? To yanzu dai ba zan iya cewa komai ba tukunna sai mun fara lecture za mu ga yadda za a yi. To shikenan ba matsala. Anyway there must be a solution. Tashi mu tafi ko yamma ta yi sosai, na san akwai aikin abinci ko? Kama ta yi ta miƙe yi sumbace ta haɗe da rungumar ta sannan suka fita. Wajen mota suka nufa suka shiga yi rabas ya fita daga hotel ɗin. Daidai sha tale-talen gidan baban gwari ya yi fakin ya ba ta kuɗaɗe masu ɗan dama ta saka liƙaf ta rufe fuskar ta sannan suka yi sallama. Ta fito shi kuma ya yi gaba. Mai adaidaita sahu ta tsayar ta hau tare da cewa, kai tawa za ka kai ni? To bismillah, kuɗin ki ₦150. Hammaje 200 zan baka amma ka yi sauri kaji. An gama, Allah ya kai mu lafiya, ya faɗa tare da jan adaidaita sahun. Hakika Humaira ta ji daɗin kasancewa da Usman a yau ɗin nan. Babu shakka ba shi ba ma da ya bayyana buƙatarsa ta rashin son rabuwa da ita, ita ma kanta ba da son ranta suka raban ba. Kawai dai babu yadda ta iya ne, amma tun da ya gano musu dabarar haɗuwa a hotel babu shakka hakan za su riƙa yi domin sun fi samun sukuni da sakewa. Babu wata fargaba, tunanin da ya mamaye zuciyar Humaira kenan wanda ya sabbaba bayyanar farin ciki da nishaɗi a fuskarta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ranta wasu yake, babu wata damuwa a ranta tare da ita. Babu damuwa ko fargaba a ran Humaira ko da ta ɗaukar cikin da bata shirya masa ba, domin ta yi amanna da wani maganin hana ɗaukar ciki da Usman ɗin yake bata, tun yana bata shi a ɓoye har ta kai ta kawo ya sanar da ita. Don haka da zarar ya ga ruwan cikin ya ɗaga ruwan cikin ta bayan ya gama biyan buƙatarsa sai ya bata shi, to ciki ba zai shiga ba. Wannan shine abin da shi da ita suka dogara da shi suke tsula tsiyarsu. Babu jimawa mai adaidaita sahu ya kawo Humaira gida misalin ƙarfe 5 bana labarin yammacin 5. Ta shiga gidan lokacin momi ta fara shirye-shiryen haɗa abincin dare. Sallama Humaira ta yi, momin ta amsa mata tare da cewa, sai yanzu ai kina fita babu jimawa kawar taki ta zo nan. Wallahi saɓani muka yi ne, ni ma ina zuwa gidan nasu aka ce ta taho nan, har na fito zan dawo sai ta yi mini waya ta ce na jira ta gata nan. In aikata aikace na taya ta lokacin da muka gama kuma rana ta take sosai shine kakarta ta ce na bari sai an yi la'asar na tafi. Madalla, da fatan suna lafiya. Wallahi lafiya kalau, ita kadai ce a wajen kakarta. Iyayenta sun rasu gaba ɗaya. Allah sarki, Allah yi musu rahama. Amin ya Allah. Dan Humaira ta shiga ɗakin ta ta cire hijabin ta bayan ta gama shirgawa momi ƙarya. Ta fito ta kama aikin girki wanda dama aikin ta ne. Shi ma Usman gidan ya koma daga dararsa ya shiga, ko da a ce Anti Sakina za ta tare shi da tuhumar ina ya je ko kuma wata maganar da ba za ta gamshe shi ba, to zai yi mata kace-kace ne ya ci mutuncinta har sai ta yi da na sani. Ita kuwa san baya gabanta yanzu, ta daina jin kishinsa a matsayin mijinta. Roƙon Allah dai kawai take tana dube ta da rahamar sai ya kawo mata mafita. Sallamar Usman yayi ta amsa haɗe da yi masa sannu da zuwa. A ciki ya amsa mata, ganin yanayinsa a tajare yake yasa bata sake tofa komai ba. To dama kusan haka zaman nasu yake yan kwanakin nan.
Tun lokacin da ta fara zargin akwai wata alaka tsakaninsa da Humaira. Bugu da ƙari kuma akwai batun hargitsa shimfiɗar gadonta da samu an yi wata rana can baya. A wannan dare na yau ɗin Usman bai fita yawo da ya saba ba. Kwanciyarsa ya yi sha barcinsa, ƙin fitar da ya yi ne wani tunani ya ɗarsu a zuciyar Anti Sakina. Anya kuwa mutumin nan fitar nan da ya yi da zuba lalatar nan ya je yi da ranar Allah ba, tunanin da ya tsaya mata a rai kenan, domin ko runhu mutum ya riko ba zai iske Usman a gida ba da dare, yana can wajen sheke ayarsa. Kullum ta Allah sai ya fita babu fashi tamkar ibada. To amma gashi yau ya ki fita, bugu da ƙari ma kuma a weekend, wato ranar da aka fi shagaltuwa kenan. An ce a dukkanin ranakun hutun ƙarshen mako, Asabar da Lahadi, kwandam da giya da ɗakuna a hotel ƙaranci suke yi sosai a unguwar Sabon Gari sakamakon yawaitar masu sharholiya. To Allah ya kyauta ya kuma shirya, amin. To mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.